Masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka, kamar yadda kuka saba wato sauraron mu da kuma ganin shirye-shiryenmu masu alkhairi a cikin wannan tasha, har ila yau da ya gamu a wato wannan majalisi zaure na malam, inda samun lokaci da aka yi duk da kasancewa da ƙarancin lokaci, an bayar da dama an buɗe al'umma bisa ga samu da aka yi na ɗan tsaiko zama saboda ɗan abu da aka samu a cikin gari. Da haka duk da wannan ƙarancin lokaci, ga mu yau za a gabatar da wato lajana inda ake zama a tauna al'amura da karantar da limamai da masu wa'azi, inda za a karantar da al'umma a masallatan Juma'a. Gashi muna sauraren wannan abubuwa daga nan gidan Fadilatu Sheikh. Ku biyo mu don ku ga inda zaman zai kasance cikin yardar Allah.
To alhamdulillah.
Sanar tauhida Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, idan gudunmawar da suka ba lokacin rayuwarsu, Allah ninninka musu ladansu, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya masa ka da aljanna firdausi, Allah ya kara barka ga zuriyarsu. Jagoran mu halifan malam na farko wanda muke tare da shi a Sheikh Muhammad Sani ya Jingir, Allah ya kara masa imani, Allah ya kara masa kariya, Allah ya kara albarka ga zuriyarsa. Mu almajiransa, Allah ya ƙara mana da'a tafi sabilillahi. Duk abin da zai zama alheri, Allah ya ɗora mu a kansa. Duk abin da ya zama kuskure, Allah ya kare mu, kada mu bi layin masu fatan su ga sun wargaza ƙasar nan. Allah ya wargaza al'amarin. Allah ya zauna da ƙasar nan lafiya. Allah ya zauna da jihar Filato lafiya. Allah ya zauna da birnin Jos lafiya. Sauran ƙasashen musulmai duka, Allah ya zaunar da mu lafiya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Alhamdulillah. To bari mu ba mutane kamar haka dama ko da abin da za su faɗa a cikin minti ko rabin minti don mu kammala a tashi, dan abin da ya rage mana a samu aje abin nan. Za mu ɗauko ma'ajin jihar Filato, Malam Ibrahim Yawa, Malam Ibrahim Umar, Malam Ali Abdulwahabi, yauwa, shugaban malamai na Jos ta Arewa, shugaban matasa, yawa, shugabannin rassa Malam Husaini daga abin nan a cikin alaramominmu, Malam abin nan Sunusi Haruna, cewa malam yaron mai kuɗin can. Domin samu mutum nawa?
Bakwai. Takwas.
Takwas. To sai Malam Ali Sange barista, tara kenan. Sai Malam Shi dan shugaban Al-Irshad, sannan kuma shugaban makarantar Asabar da Lahadi, 11 kenan ko? Shugaban Jibhan 12 ko? To sannan kuma sai mataimakin shugaban 'yan agaji 13 kenan ko? Sai kuma shugaba Malam Nasiru, sai kuma ni insha Allah sha biyar kenan. To sai a fara. Majin da karatun Alkur'ani mai girma. To jawabi na buɗe wannan zama da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala, na buɗe shi da yaban Allah ne da gode masa, wanda ya kawar da fitintunu da aka yi ta kururuwa Iblis har ta ɗauki hankalin wayansu. Ana so a sa mutum ya ɗauki wuƙa ya huda cikinsa da kansa, Allah bai yadda ba. To sai aka bi ta jikin wato mutanen da yake rauni ya same su saboda masu tarbiyyarsu sun yi ƙaranci tun daga shugabanni masu madafan mulki da sashin maluma da sashin iyaye da yayu da ƙannai. To wannan ya sa in an zo ɗiba sai a samu masu ragon jini a ɗiba, a ce su bi kururuwa Iblis. To duk da cewa 'yan tsiraru ne a cikinsu ma, sai da aka samu wanda da aka zo ana tsalle ana ihun sai suka ce to ban da sata. Suna gurin da ake wa'azin musulunci da rayar da sunna da kawar da bid'a da almara da shirka da shakka da kokonto. Suka ce kuma lokacin sallah a yi sallah. Suka zo aka yi sallah. Wa'yanda kuma ma ba musulmin ba da suka bi waccan ruguguwar sai suka ce to tun da wayannan za su yi sallah, su sun yarda su tsaya gefe da gefe don kar a taɓa masallata. To wanda ya nuna nasarorin da Allah ya ba mu a wannan ƙasa ta Najeriya, a wannan ƙara ta Afirka, sakamakon wa'azi na kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. To wanda suke da gaba da musuluncin sun karɓi kuɗaɗen wato masu faɗa da Najeriya daga ƙasashen waje, watakila kamar yadda masu labarai suka ce sun kama wayansu da aka ba kuɗi suka ɗaga tutar Rasha, ko a Kano ne ko a ina ne dai an faɗa haka. Kaga ya tabbata daga waje ne. Sannan kuma suka zo gani ga wani ya ishi zuwa na tsoron Allah da mun sani a nan ƙasar Najeriya masu magana tawaye ba su wuce wayansu ƙabilu daga can kudu ba. To sai su suka ce a sun sha wuya wata ran da suka yi EndSARS, su ba za su shiga a wannan karo ba. To da hankali gani ga wani ya shi na tsoron Allah. To sai suka ƙi fitowa. To nan kuma da aka samu wa'yansu da sunan malanta suna dukan hankalin mutane wanda an daɗe ana wahala da su. Wani lokacin su kullo maka su ce za su fitar da aljani, wani lokacin su yi kaza dai, wani lokacin su zagi sahabbai, wani lokacin kuma su zo su ce a yi siyasar kabilanci in ba nasu ba amma mutu. Allah kiyaye. Sai suka ji haushin ganin an zauna lafiya, ya suka zo suna bi suna neman masu ragon jini, suka ce bai bari ba su kuɗi su yi ihu. To Allah ya sa kuma wato ni dai a nawa ganin an samu ci gaba a Najeriya mai yawa, domin malaman sunna sun tanka kusa da nesa, wanda kake tsammani da wanda baka tsammani. Kuma tankawar ta nuna wa maluma na sunna masu tsoron fage ya kamata su daina, tunda wanda ake zaton ma kai kafin shi gogewa shi ya tanka kai shiru. To kaga kar mutum ya je ya shiga ya zama beban Iblis. Allah ya kiyaye mu. Shi beban Iblis duk anda ake rigima da musulunci ba za ka ji bakin sa ba. Haka ko wani ya zo ce Christian Christian ba zai zage shi ba.
Ran da aka ce Muslim Muslim, to zaka ji baki sai zagi. To bai ban Iblis ne dama, abin da ka sa ka ji yayi shiru, yana fama ne da tukuki na masifa a zuciyarsa. Allah ya kiyaye mu. Allah ya sa mana albarka, sai ga shi mun zauna kuma an samu zaman lafiya. Ni kuma da kuke gani na ɗinnan, wanda ya duba Al-Irshad ɗinnan ya gani. To ranar Lahadi ina can daji gona, yadda na yi tafiya sama da ta awa 3 a kafa, na shiga abun nan. Alhaji Sani, ya haka ga samari mana bunka, wasu suna ɗan nishi. Na ce a to ni akwai abin da Allah ya taimake ni, ni ba na wasa da addu'a, kuma ni na yadda in yi noma, in yi kiwo, kuma na yadda dinga ci daga ciki, ina taɓa hatsi. Amma an ce mai nema idan baya ci sai dai wata ran a nemo shi. To kaga shi yawa kansa illa da to ni ina dan taba hatsi sosai, sai Allah ya sa albarka a ciki, sai in tattafiya da sauran ƙarfi na, alhali na girma wani da wani. To kaga na yi wannan tafiyar ta awa 3 na daji ne, kuma wallahi an kaga dubban matasa a Najeriya da suke gona, suke kiwo, suke aikin haƙan ma'adanai, kai za ka ce ma ba su san ma ana wata maganar wai zanga-zanga ba. Ɗaya za ka gani babu. Amma in ka hau yanar gizo, mawaƙa suka ce gizo sarkin ƙarya. To wai mutum ya zama wai yanar gizo ce malaminsa, kai ka san ko yayi batan kai. Ban ce a ciki ba mai kyau ba, dan akwai masu mai da raddi suna kare addini. To sai ka ji tsoro ka kamar ba a fita ba. Ni ɗin nan da kuke gani, akwai mutane da suka dinga waya, ka taso ka dawo nan, kar ka yadda ka kuskura ka fita. Wayancan fa kururuwar iblis ta ɗaya wasu, bari su ganna gona. Sai na tafi gona kawai, na tafiya aƙalla na yi tafiya da kafa ta awa 3, kuma ba baki na shiru ba, na yi ta jawabi, na faɗan nagartar dogara ga Allah da yin aiki na fi sabilillah na neman halal. To gashi na ce tun da an ba mu dama cewa yau mu zo tun daga ƙarfe 2 har 6 mu ɗan sarara, na ce an ga darasi. Domin mutanen da suke cewa ai zanga-zanga tsada ta yawa, lokacin nan kaga dumbujan da suke ɗauka na rama su ba da ɗan kuɗi kaɗan, sai da ya ninka wajen gida 5, amma an sun zo ba sa ta yi. Rama ta ninka 5, ba su ce ta yi tsada ba sakamakon zanga-zanga, da kuma sun ce tsada ce ta sa su. Gashi rama ma ta ninka 5, amma sun yi shiru, sun ga bala'in zanga-zanga. To kaga wato in za ka faɗi, faɗi gaskiya, kuma ita ja maka ka biya. Wato man azalla a ama ya ku maluma, Allah ya yi mana arziki. Wannan ilimin da Allah ya ba mu, ya aika na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani, ya ce ballighu anni walau aya. Wallahi ba ƙaramin mumbari Allah ya ba mu na daraja ba. Muallimun nas alkhaira yastaghfiru lahu kullu shay'in. Mai koya mutane tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajja, rayuwar musulunci gaba ɗaya, to Allah zai hore ma halitta duka sai sun ce Allah ya gafarta mala. Yastaghfiru lahu kullu shay'in, har da kifaye a ruwa, har da tururuwa a gidanta, har da itatuwa, har da tsirrai, har da kwari. Kai Allah ka datar da mu gaba.
Amin.
Saboda haka kun ga wannan mambari da Allah ya bamu na wa'azi, darajarsa ta kai daraja. Allah ya sa girma da daraja su ɗore mana har gida aljannan firdaus da rahamar Allah. Shi yasa na ce muku to ba a wasa da lokaci. Wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Nace abin nan da muka sama, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo mai shirin wa'azi na masallatanmu na unguwa, mu da 'ya'yanmu da matanmu da masallatanmu na unguwa na Juma'a, mu ta addu'a Allah ka maido mana da ruwan sama da ka bamu, wannan dan fari na bushi da aka yi, Allah ka bamu ruwa. Wallahi tallahi jiya sai na ji Allah ya ansa addu'ar, aka mana ruwa a nan, daga nan har Maka har Madina jiya. To dan Allah idan mun roƙi Allah ya bamu, mu riƙa tunawa. Yawa, to Allah muna yabanka, muna godiya gare ka. Saboda haka na kira ku na ce ku zo dan tattauna, mu sa malumanmu Mutum a yi ɗan tsokaci ɗaya, biyu, uku, sannan mai addu'a mu tashi. Da na zaɓo mutane duk da kaina har 15. To daga baya sai na tuna na manta Malam Bala, kaga mun kai ga 16 ko? To sannan kuma mu ƙara na 17. Ma Nasiru, waye zai na 17? Eh. To Malam Safiya, to sil da ka zama kai ne na 17. To don haka na buɗe wannan zaman da sunan Allah. Waye na farkon? To Ma'aji, ga ɗan toci nan masu albarka, sai ka yi.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Farko muna gabatar da addu'o'i na alkhairi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda ya sanadin wannan haɗuwa. Allah ji kanshi, Allah mishi rahama. Malam Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da yake jagorantar mu a wannan hali a wannan lokaci, Allah ya tsare mana shi, ya kare shi, ayyukan da yake Allah ya karɓa, Allah ya haɗa mu a aljanna firdausi. Bayan haka sai yanayin da ko halin da muke ciki yanzu, wata hanya ce wadda wasu mutane suka ɗauka in an yi ta ana cin nasara, kuma mu ma mun gani a wasu ƙasashen, amma mu Allah ya taimake mu, wannan ƙasa na Najeriya ajiyar Allah ne. An yi wannan ƙullin, an yi wannan ƙullin, an yi wannan ƙullin. To Allah ya san iya ƙullin da aka yi mana, amma Allah bai bari ba. Don haka muna gode wa Allah. Halin da ake ciki yanzu, wannan hali idan ka duba a baya kaɗan, kaga ƙasashen da ake ziga masu zanga-zanga suke zanga-zanga da ƙarfin in ce haukan da suke a lokacin suke zanga-zanga, sai ka ga mu namu Allah ya taƙaita mana haukan da ake yin bai kai ƙarfin na ƙasashen wajen ba. Wannan taimako ne daga Allah. Don haka muna gode wa Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kiyaye mu.
Amin.
Ya ƙara kiyaye mu, ya bar mana ƙasar mu lafiya.
Amin.
Ya bar mana jihohin mu lafiya.
Amin.
Ya tsare mana malam, ya bar mana headquarter musulunci a Najeriya, Jos. Allah ya bar mana lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam.
Wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba da, assalamu alaikum. Ina addu'a malam da yake jagorantar mu, Allah ya tsare mana shi, Allah ya ɗora shi akan daidai, Allah ya raba shi da damuwa komai kashin shi, Allah ya biya mashi bukatan shi duniya da lahira. Mu kuma mabiya, Allah ya ba mu ikon yin da'a na tsakani da Allah. Wato abu biyu nake ji ni zan faɗa a nan. Farko, Zabarmawa suna wani karin magana, wai ke ba si makala amadi. Ma'anan shi da Hausa, shi ana gaya mai bai ji sai ya gani. Duk faɗa mai da za ka yi, shi ba zai yadda ba sai ya gani. To wannan zanga-zangan shi ya faru yanzu, malam. Yaran nan an gaggaya musu abubuwan nan kar su yi, don me akiban shi ba a taɓa yi aka samu akiba mai kyau ba a zanga-zanga a inda duk aka yi shi a duniya. To amma ba su ji ba, sai ga su malam a wani click cikin jagororin yaran sai yana faɗa ai ba za su sake fita zanga-zanga ba, saboda me? Sun gano ba a ma san suna yi ba, ko kula su ba a yi. Saboda haka yanzu siyasa za su yi gadan-gadan, ba za su a zaɓe su. To kaga inda tun farko sun bi magana abin da aka nuna musu, aida ba su kai ga haka ba. Sai na gano kuma malam, ƙarƙashin wannan magana akwai 'yan siyasa a ciki. Har na gaya ma ɗaya daga da iyalina da muke kallo tare, na ce wannan ba inda za su je, don siyasa ya riga ya shiga ciki. Sunan ba su isa su tsaya zaɓe ko na kansila ne su ci ba, sai in akwai wani babba a ƙarƙashinsu. Saboda haka maganan banza suke. To kaga wannan Hasara suka jawo mana, sai dai mu fatan Allah ya mai da alkhairi. Su kuma yanda suka yi nadaman yin abin, Allah ya sa da gaske ne, su gane su gyara. Sa'annan malam, sai abu na biyu, wato wannan ya fito da kamar yadda ka faɗa cikin mukaddamanka, akwai malumman sunna wanda sun tsaya sun jajirce tsakani da Allah. Malam, akwai wani malami dattijo ne, ya manyanta, ban na ga clinic shi, abin da yake cewa, ya ce ahali sunna, in dai mutum ahali sunna ne, zanga-zanga ba ta dace da shi, kuma su ba za su goyi baya ba. Zai faɗa ko in ya fita su kashe shi ko su zage shi ko sai ya faɗa ba. Duk wani ahali sunna kar ya ce zai yi zanga-zanga ko zai goyi bayan zanga-zanga. To ni malamin ban taɓa ganin shi ba, ban ma sunan shi ba, amma gashi nan sai yana faɗan magana wanda duk mai son gaskiya haka zai faɗa. Saboda haka Allah ya taimake mu, wannan abin Allah ya nuna mana ƙarshen shi lafiya. Assalamu alaikum.
Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karmakallahu, Allah ya saka maka da alheri. Kayi watanni kana cewa banda zanga-zanga. Wannan magana in dai mutum zai maka adalci, ba shakka ka faɗa haka, kuma mu almajiranka mun iyakacin yawa. To amma tunda akwai masu kunnen kashi, shikenan sun je sun gani aikace. Bahaushe ya ce jiki magayi. Allah ya kare mu da kariyarsa. Kuma zanga-zangan nan, a mu da muke tare da ku a karamakallahu, kun karantar da mu asalin wanda ya fara ta a musulunci, sunansa Abdullahi bin Saba, bai hudi ne, a Madina aka yi shi. Ya musulunta, amma zuciyarsa akwai damuwa. Shikenan bayan ya musulunta nan sai ya ridda. Abdullahi bin Saba bayan ya ridda, sahabai ka ce, ya Rasulullah, mur bi qatli, kai umarci a kashe. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam kada a ce ina kashe sahabbai na. Da sahabi ne, amma daga inda ya riddan nan komai na sai ya rushe. To da ya gano musulunci ba zai iya ja da shi, ya fi ƙarfinsa, sai ya dawo musulunci. To shi ne jagoranci zanga-zanga ta farko a tarihin musulunci. Ya je kewa gidan Sayyidina Usman Zunnuraini, wanda daraja irin ta Sayyidina Usman, in za a fara lissafi yanzu awowi za a yi da Allah ya masa. Aka kewaye gidansa, wasu suka zagaya ta kan katanga, suka sami na karata Alkur'ani, suka kashe shi. Farkon zanga-zanga ke a duniya. Sau da haka su ko mun san wanda su dama zanga-zanga layinsu ne, wai ita ce menene dimokuraɗiyya, tar da wannan hanya ta dimokuraɗiyya. Sau da haka mu kuma kullum akaram kama da kai addu'a alheri, da ikon Allah, Allah ba zai tozartar da kai ba. Hujjoji suna da yawa, amma bari mu faɗi kaɗan. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam shi aka jirka bakinsa mai darajar nan, ya ce yana cewa man lam yahtam bi amril muslimin falaysa minhum, wanda bai da ba da musulmai ba, to ba tare su, ba cikin su. Allah ya taimake ka, ka damu da al'ummar musulmai mataka. Ga abu na biyu, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ce khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alherin mutane shine mai amfanar da mutane. Ga na uku, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man dala umruhu wa hasuna amalu, mafi alherinku wanda shekara rayuwarsa ta yi tsawo, aikinsa ya kyau. Mu alheri muka sani tare da kai, da ikon Allah, Allah ba zai tozarta da kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim, summa amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala.
Muna ƙara gode wa Allah mai girma da ɗaukaka da ya bara ta zo wannan wuni kuma ya kawo mu wannan gida mai albarka. Allah ga ta malam, ni abin da zan faɗa kalma ce guda ɗaya ko biyu. Na farko, ka ƙara gode wa Allah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Don muna almajiranka ba bana ba, shekaru da yawa kullum kana magana kan zanga-zanga. To alhamdulillahi, gashi ta zo wanda ba taɓa shirya irin ta ba.
Kuma ka yi wa'azi, kuma Allah ya karɓi wa'azin, domin zanga-zangar ba ta je ko ina ba, kuma an soma ta a Jos ta yi daɗi. Don mai tarihi ya nuna a lokacin da aka yi na farko, tun Najeriya ba inda aka yi mai kyau kamar ta Jos. To inda ta zo da ta lalace, insha Allah ba abin da zai faru. Kamar yadda malam ya faɗa, Malam Aliyu, cewa an faɗa musu sun ƙi ji. To dama an ce in kunne ya ƙi ji, to jiki fa zai ji, kuma jikin ya ji. Na haka Allah ya ƙara karewa.
Amin.
A ƙarshe malam, duk wannan zanga-zangar da ake yi, gaskiyar Allah babu asalin 'ya'yanmu a ciki.
Gaskiya ne.
Mafi yawan 'ya'yanmu ba sa ci wannan abin din, saboda suna da karantarwa mai kyau. Allah ya ƙara karewa. Assalamu alaikum.
Adalla.
Sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda allazi bi ni'imatihi tatimmu salihat, da ya ba mu dama muka zo wannan gida, wannan jami'a ta babanmu. Muna roƙon Allah ya ƙara maka jagoranci, ƙara maka imani, ya sa a gama lafiya da majalisar ka gabaki ɗaya. Kuma malam, kamar yadda wanda ya gama batu ya faɗa, tsakani da Allah malam, ka ƙara godiya ga Allah, don Allah ya maka ilhama, ya haskaka maka, kuma ya baka nasara. Don me? Don ka tsaya ka yi don al'umma da addini. Kuma Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama almuhsinina. Saboda haka malam, duk abin da ka sa a gaba kana yi ne don al'umma, don addini, kuma Allah yake haskaka maka. Saboda haka muna roƙon Allah ya ƙara haskaka ma. Kuma gaskiya abin farin ciki, gefen abin da ya shafi matasa wanda ka karantar da su, ka tarbiyyantar da su, to alal haƙiƙa an yi nasara sosai wajen yaƙar zanga-zangan nan, wajen nuna ba addini ba ce. Na biyu kuma ya zamanto kowa ya tashi ya yi iya ƙoƙari wajen ya isarwa waɗanda zai iya isarwa a layin matasan cewa kar a yi zanga-zanga. Mu dai haka duk yadda aka juya ba wani wanda ka gani ahli sunna a cikin wannan zanga-zangan, ko hoto ya nuna ma ko ka ji a fili, mu dai ba mu gani ba. Saboda haka wannan duk karantarwar ka ce. Muna roƙon Allah ya ƙara maka taimako, ya sa sakamakon ya zama gidan aljanna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To alhamdulillahi, ni Sufiyanu Alhaji Sa'ad, na fito ne daga karamar hukumar Toro, garin Tilde. Kuma alhamdulillahi, ni jawabin da zan yi gaskiya, alhamdulillahi, kamar yadda malam ya mana wa'azuzzuka game da wannan zanga-zanga, babu shakka shugaban malamanmu Malam Abdullahi Adam na garin Tilde ya rarraba maluma dukkan masallatanmu. Gaskiya sun yi wa'azi, kuma gaskiya tsakani da Allah mutane sun amsa, don ba inda aka ko yunƙuri gaskiya matasa ba su yi game da zanga-zangan nan ba. Mun gode Allah. Kuma alhamdulillahi mun fita roƙon ruwa kwana biyu, muka fita na farko, muka sake fita, kuma dama yau za mu fita kuma, to amma ikon Allah sai aka samu ruwa.
Mun gode Allah.
Kuma alhamdulillahi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Alaikum salam. Allah saka da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu ya jama'atul muslimin. To alhamdulillah, muna gode wa Allah mahalicci makaɗaici wanda ya kama nan gidan babanmu kuma shugaban majalisar malamai ta ƙasa domin wannan zama da aka saba na sati, wanda yau ɗin 2 ce ga watan Safar, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445 da 46, daidai da 7 ga watan 8 na miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam Shekara 2024. Muna ƙara gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, kuma muna ƙara roƙon Allah subhanahu ya taimaki shi malam bisa wannan jajircewa da ya yi. Karmakumullahu, ba shakka malam ka ci nasara ƙwarai da gaske. Satin da ya wuce ina cikin jami'ar Kashere, abinda malamai, farfesoshi da daktoci suke faɗa, suka ce to ku mutanen Jos fa Allah rufa muku asiri, ku gode Allah saboda kun samu babban malamin sunna jagora. Shi yasa da aka tashi wannan rudin zanga-zangar garinku aka zauna lafiya. Wallahi duk inda muka zaga jami'a munna ake mana mu mutanen Jos. Kuma ranar Juma'a na samu dama na yi wa'azi a masallacin mu na Ahli Sunna gurin Malam Bashir, ya rungume ni. Allah sai da ya hawaye ya ce to ai ka taimake mu. Na ce to gaskiya Allah gafarta malam, wannan abin da na yi abin da Sheikh ya yi kenan a Jos kuma yake ta yi. Saboda haka maganar zanga-zangar nan sai ya zamanto a jihar Gombe ba ta yi tasirin da ya kamata ma ta yi ba. To duk da dai wanda suka je suka yi shirme su kuma suna can kamar yadda aka faɗa suna ji a jikinsu, don gwamnati ta ɗauki matakin ajiye CCTV kyamara a duk cikin garin Gombe. Duk wanda ya ɗauki wani abu, manja ne ko wani kayan, tafi da shi daga ba sai a haskaka, sai a je a kamo shi. A ranar Lahadin nan an kama mutum 290, kuma suna dawo da abin da suka ɗauka, sai kuma a tura mutum gidan bursuna. Kuma babban abin farin ciki ba mutanen ma'ahali suna ciki. To kuma da muka shigo nan gari ya zo ya rufe, Allah gafarta malam, ga shugaban ƙungiya, ga sakataren malamai na ƙasa da sauran mutanen unguwar Rimi, ba ɗaya daga cikin ɗan unguwar Rimi wanda aka ƙwarzane shi cikin wannan tashin hankalin. Saboda me? Saboda tasirin karantarwarka. Ka karanta kuma sauran malamai sun ɗauka duka an yi ci gaba da abin da ka faɗa nan shi aka ɗora. To wannan abin gaskiya malam ka ci nasara kuma ka jajirce, Allah ya saka maka da alheri. Kuma ina ƙara baka haƙuri malam bisa wautar masu wauta da masu zage-zage. Tsakani da Allah ana zagin ka, amma ka yi haƙuri, wannan ɗin zai zama kankare zunubi insha Allah. Ko yanzu ne da muka tafi an gona a mashin za a kani wani da ya gani da rawani sai da izagi zai je gidan babansa. To wannan ai yayi daidai. To shi kuma da zai je gidan masu zanga-zanga. Da fatan Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah shiga fata malam, muna maka addu'a da fatan alheri. Ubangiji Allah ya ƙara maka ci gaba. Allah ya hana ka ganin bakin ciki na duniya da lahira. Wannan karantawar da ke mana, Ubangiji Allah ya sa maka a mizanin lada. A karamaka Allahu, gaskiya dan izala sai dan izala. Wannan ƙungiya mai albarka, ba alfahari ba, a duniya kaf aka ramaka Allahu babu ƙungiya 'yan ƙungiya masu da irin 'yan kungiyan izala.
Na taimake mu.
Malam, ka ba mu umarni, kai ma ka yi, kuma alhamdulillahi mun bi mun yi da'a. Akaramakallahu, a lokacin da ka yi wa'azi a masallacin 'yan taya, ka nuna wa mutane hatsarin yin wannan al'amari, kuma ka zo ka sake ba mu umarni ka ce a bar sannan kaf tsakanin magariba da isha'i da sallah asubahi a tunatar da su, kuma mun yi, kuma an samu nasara yadda ya kamata. To in ba ƙungiyar izala ba wake wannan aikin? Kaga sai mu ƙara gode wa Allah. Kuma akaramakallahu, wannan tarbiyar ku ce, ko muna nan akan bakanmu insha Allahu. Duk abin da kuka ce mu yi, in Allah yadda muna nan akai insha Allahu. Muna fata Allah ba ku kariya, Allah taimake mu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. To muna ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan guri don karantar da mu da ake kaman koyaushe, in ya so daga nan kuma kowa ya ɗauka ya ɗora a gaba. Muna fata Ubangiji Allah, wannan jagorancin da malam da kake mana, Ubangiji Allah ya sa ya ɗore har aljanna firdaus da rahama ta Ubangiji. To ni godiya ce ga Allah kamar yadda yan uwa suka yi duka. Wato addu'o'in da muka yi ta yi, malam ya ce a raba addu'a don kowa da irin gudunmawar da zai iya bayarwa. Cikin su akwai addu'a, mu riƙe addu'o'i da kyau. Mun yi addu'o'i Nasarar addu'o'in shine muke gani, muka zo muna tattauna alherin nasarar da muka samu na addu'a. Muna fata Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya, ƙara kawo zaman lafiya da zaman lafiya mu dorare insha Allah. Allah ya mana gudunmawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Farko muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddare mu da rayuwa, ya kama wannan babban falo na malam mai albarka don tattaunawa kan abubuwan da shafi addinin musulunci. Allah saka makuwa da alheri. Akramakumullahu, kamar yadda yan uwa su ma suke bi da addu'a, ni ma ina biyan su da anna addu'a. Allah saka maka da alheri, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya sanya mahaulanka albarka. Ya Allah, malam da yake shugabanta mu, ya Allah kauce masa a gaba, Allah kauce masa a gaba. Hangen nesa da yake, ya Allah ka ƙara hanga masa nesa, domin sau da yawa sai wani abun malam ba za ka san alherin abu ba sai ya yi sai ga ya yi akan daidai. Musamman kwanan nan da kai mana alheri malam, sai gashi kuma an zo an kulle gari, kowa yana da wani abu. Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'adu, assalamu alaikum ya jama'atul musulmi.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Muna cike da farin ciki ga mu a gaban malam, kuma dama duk Laraba muna zuwa ya ɗora mu yadda musulunci zai ci gaba da kuma wannan ƙasa ta ci gaba. Kuma ga alama yana nunawa wadda yake karantarwa malam ɗin gashi tana bayyana. Alherinsa ba ya tsaya ga musulmai ba ne gaba ɗaya, da kowa da kowa ne. Saboda haka Allah ya ƙara malam taimako. To ni a unguwanmu alhamdulillah, bisa umarni da malaye kuma mu kuma shugaban ya ce a yi wa'azi, a ci gaba da addu'o'i. To alhamdulillah, ni dai a unguwa ta Kwanar Shagari Rafin Fa ban ga wasu wani matsala ko komai ba. To kuma Allah ya taimake mu, mu unguwanmu da ahalin sunna ma da wanda ba ahalin sunna ba, wallahi mu sauraron mu suke. Duk abin da muka faɗa to za ka gan shi bai ɗaya muke gaba ɗaya, ba wani ma da za a ce a'a ya fito kaza. To yanzu abin mamaki ma yanzu sai wani malami wani ya yi gungun matasa da zan to yanzu. To malam yanzu gashi an kulle. Na ce eh, na sani, gwara a kulle ku, ina son ku kuma ina so ma an kulle ku na wata guda. Sai suka ce malam me dalili? Na ce lafiyar ku da zaman lafiyar ku nake so, ba na so abin da zai taba ku. Kaga wannan abu da aka yi alheri ne dan a tsare mana ku. Yanzu da ba a yi dokan nan ba aka bar ku duk kakkashe mana ku za a yi. To kaga wannan mu lura da wannan. Kuma dama wannan tsari ne na Yahudu, inda ba dan kaucewa ba da kuma taurin kai na dan adam. Mutum yana musulmi ya amsa sunan musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Sahabban nan sun zo sun tambaye shi ya matsayin mun samu kama irin wannan hali, ya ce da su cewa kuwa shugabanni da'a, ku kuma haƙƙin ku ku roƙi Allah ya karɓar muku. Ina ce an zauna lafiya. To amma aka ƙi. To kaga da aka yi, kaga wannan ba daidai ba. Allah raba mu da sharrin Yahudu.
Amin.
Kuma wannan ƙasa ta Najeriya in Allah da tafi ƙarfinsu.
Insha Allah.
Don mai zamanin Bitrus Gali, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, ai kafin ya bari ya yi wani bayani, ya ce sharri ɗai-ɗai guda tara suka yi wa Najeriya ba su iya karya ta ba, amma wata ƙasar ɗaya suke su wargaza ta. To kaga wannan sai mu ƙara wa Allah godiya. Me ya kawo? Akwai malama na sunna, akwai alheri a wannan ƙasa. To gashi kuma alamu suna ta nuna. To Allah ƙara mana nasara. Malam, Allah tsare mana kai. Wannan aiki da kake, Allah ya ƙara ciyar da kai gaba. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Shi ne na nawa an ce kai kafin.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da salati ga fiyayyen halitta Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙonsa maɗaukakin sarki ya ji kan mu'assisin wannan ƙungiya da malaminsa na tauhidi. Allah muna roƙonka, malam da yake jagoranci mu, Allah ya ƙara masa imani, ya ƙara masa taimako. Allah ka raba shi da hikimar kanshi ko dabarar kanshi. Allah ya zama ga isa gare shi, ya ƙara ba mu ikon yi musu da'a yadda Allah yake so ya yarda da shi. To yan uwa musulmi, wannan rana da muke Zuwa wannan lajina kowane mako ta ƙara godiya ga Allah ne subhanahu wa ta'ala da yake mana waɗannan ni'imomi waɗanda ba sa lasaftuwa. Ciki akwai samun wato alkhairi da albarkar wa'azin da mala yake mana kowane mako. Idan ya je gabatar da wa'azin, sai ya zama alkhairi ga gari, alkhairi ga ƙasa, alkhairi ga duniyar musulmi. To muna roƙon Allah ya ƙara lankwanta masa alkhairi. Kuma cikin darussan da malam yake mana, yakan da'ama mana kullum, yakan nanata maganar tauhidi a farkon wa'azinsa. A ciki kuma yakan nuna kula da tarbiyya da za mu riƙa yi da kanmu da iyalanmu gaba ɗaya. Alkhairin wato zama da 'ya'yanmu da matanmu, mu yawaita karatun Alkur'ani da istighfari. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa addu'o'inmu nan, saukar da ruwan nan da ya yi, to ba ƙaramin alkhairi ba ne. To kar mu yi wasa da wannan, mu ci gaba da yawaita karatun Alkur'ani, mu ci gaba da yin istighfari, mu ci gaba da yin ayyuka masu kyau. Wannan abubuwan za su sanya duk abin da muke ganin su wato sun murɗe, Allah Maɗaukakin Sarki zai warware shi. Daga cikin abubuwan ai za ku ga tarbiyyar da muke samu daga su malam ɗin, to wayanda ba mu ba suna dawowa suna kwaikwayon irin wannan. Ayan ba haka ba, ya mai zanga-zanga zai da ya ce kuma zuwa ya sauka Ƙur'ani miliyan? Kaga sun dawo, tun da dama an hana su, to sun dawo kuma yanzu sun ce kuma a da yanzu a saukar Ƙur'ani miliyan. Muka ce to ai muna ta wato muna maraba ta wa'azin Sheikh, yakan ce "You are welcome." Saboda haka malam, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗora mu akan daidai. Kuma daga ƙarshe ina ƙara jawo hankalin wato limamai a masallatai. Duk lokacin da aka zo wata munasaba, to ya kamata ka gane munasabar da ake ciki. Lokacin ruwa da lokacin da ake cikin wasu matsaloli ba lokaci ne da za a ja mutane kai ta zuba ayoyi a cikin salloli ba. Sai ka takaita yadda mutane za su zo su yi sallar, su gabatar da al'amuransu. Amma ka ja su lokacin ana zabga ruwa, mutane suna waje, wanda ba mu da masallaci a cikin gari ko a wajen gari da yake iya ɗaukan al'ummanmu saboda yawa. Saboda haka mu gano irin wayannan munasaba. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa
Sai waye?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma badu. Alhamdulillah, akramakum Allah, muna ƙara ma addu'a ta alkhairi, muna fata Allah ya ƙara maka firasa ta alkhairi. Dukkan abin da malam ya fuskanta kuma Allah ya zama maga isa a gare shi. Alhamdulillah, kamar yadda aka yi bayani, gaskiya muna ƙara yabawa da wa'annan wa'azuzzuka da malam yake yi da kuma umarni da yake bayarwa lokaci zuwa lokaci akan al'amura da suka taso. Wannan majalisa kuma, akramakumullahu, mai albarka ce. Duk lokacin da ka gaya mana wani sako muka faɗa, babu wani wanda muke samu a samu wata matsala, domin daga nan ake setin tsarin masallatai da wa'azi har lokutan sallah. Wani lokaci sai a lokaci wanda yake gab da za a yi sallah sai ka ce mana ga tsari, kuma sai a gaya musu, kuma kowa za ka ga ya tsare cikin wannan. Don haka wannan yana cikin abubuwa da muke yaba musu. Kuma bayan haka, cikin al'amari da malam ya yi wa'azi da sauransu, wani ya gaya min a security meeting da suka je odila ne, a wannan security meeting din da za a yi, wato sai aka zo ana tattauna yadda za a bullo wa 'yan zanga-zanga a rana ta farko. To lokacin da suka zauna wannan din, shi babba ne a cikin waɗanda suke wannan, sai ce, sai tambaya ya ce, "Menene Baba Muslim Muslim ya ce?" Sai aka ce ya yi magana akan kar a fita wannan zanga-zanga, kuma ya yi wa'azi, ya raba almajiransa kuma su yi wa'azi da sauransu. Sai shi wannan odilin ya ce, sai ya ce, "To we are going to chip our allowances easily." Ice duk abin da za a bamu na allowance za mu je mu ci a cikin sauƙi, tunda an samu wannan wa'azin da sauransu. To wannan har su ma suna sauraron abin da malam yakan faɗa, kuma sannan ya zamanto cewa su ma sun samu sauƙin aiki.
Da haka duk lokacin da wannan murya taka ta fito, Allah yana sanya mata albarka. Kuma muna fata Allah ya ƙara taimako, kuma Allah ya ja zamanin malam, kuma ya ƙara ɗora ka akan daidai kai da mataimakanka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki, sannan ina addu'a, ya Ubangiji maɗaukakin sarki, malam da yake jagorancin mu, Allah ka ƙara masa albarka, Allah ka ƙara masa cin nasara. Wannan karantarwa da ake yi, ya Ubangiji maɗaukakin sarki, ka ƙara tasirantar da ita a zukatan mutane baki ɗaya. Gaskiya akramakumullahu, ina taya ka farin ciki don gabaran wannan aiki da ka ɗauka fi sabilillahi, wato kan maganan wannan zanga-zanga. Dama ɗazu wani ya yi magana a kai, ya ce wanda mutum ya malam ya daɗe yana yi. To gaskiya ba bana malam yake yi ba, ya daɗe yana yi. Duk munasaba in ta zo irin wannan, malam yakan faɗakar da mutane, kuma Allah yana sanya albarka. Fi sabilillahi, na ji jawabai da yawa na jama'a, kuma duka ƙarfafa bayanin ka ne malam kawai, domin irin abubuwan da malam ya ɗauko, Allah ya sanya albarka a ciki. Kuma gaskiya ni abin da nake hange, gaskiya malam an yi nasara. Nasarar da aka yi, wato 'yan ƙungiyar nan Allah ya masa albarka, mun zama gaba ɗaya mu a tafin hannu muke gaba ɗaya. Yanzu yanzu nan da za a ce a yi abu, in aka watsa duk Najeriya sai su ɗauka. Wallahi in ma za a samu waɗansu za su fanɗari, to kaɗan ne. Gaskiya mutanenmu Allah ya masa albarka, to Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara albarka. To akramakumullah, kuma magana Malam Safiyanu na sun yi sallah ta roƙon ruwa, gaskiya mu ma dama abin ya dame mu. Muna ta bayanin maganar ruwan nan fa, gaskiya alal haƙiƙa an samu jarrabawa, ga wannan, ga wannan, ga wannan. Wallahi da aka yi yau sai na ji ana maganan cewa yankin Tilde a BBC an yi magana da kwamishinan nan waye yake na Tilde, yana cewa ba ruwa, aka ce har zuwa Giwa su ma aka ɗauko. To wallahi da na buga can wajen suka ce su ma jiya ruwan daren ya je har can. Da an yi ruwa duk inda baka zato ruwan ya game ko ina. Gaskiya sai godiyan Allah. Addu'o'in da muke yi malam kake kullum, wato muna ɗaukar misali wajen malam. Malam ko nan da can zai je masallaci sai ya ce a yi addu'a. Addu'an nan tana da matuƙar muhimmanci.
Ƙwarai da gaske.
Allah yana tausayin mai addu'a kuma yana karɓawa. To Allah ya saka da alheri. Na ƙarshe, akramakumullah, wata mata ce, wato gaskiya tarbiya tana da matuƙar muhimmanci. A nan masallaci kusa da mu na wajen gidan Malam Adam Ibrahim, yaro an je an sanya waya ana caji, ya raba daga wata anguwa ya je sai ya ɗauko wayan mutane ya tafi da ita. Wallahi da ya je uwar ta ce, "Ina ka samu wannan waya?" Ya ce sai ya ne ta ce, "Ƙarya kake, tafi ƙarfin ka sayi ta." Ta ce wallahi ba za ta yadda ba, ta buɗe mai ido, sai ka nuna man. To wallahi takanas ta Kano aka tafi da shi, sai ce anan ya ɗauka. Ni wanda yake masallacin yake gaya man a yau kuma yake gaya man, amma ba yau ne aka yi abun ba. To kaga tarbiyya ba ƙaramin al'amari bane. Masu zanga-zangan nan zaka ga dama ba masu tarbiyya bane mafi yawancin su. Muna fata wannan wa'azi da kake, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara maka. Assalamu alaikum.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiyar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo rayuwar mu daidai wannan lokaci, ya kuma tara mu a wannan gida mai albarka, gidan jagoranmu, shugabanmu, khalifan malam. Muna roƙon Allah, ya Ubangiji, Allah ya ƙara maka lafiya. Yadda kake jagorantar mu cikin addinin Musulunci, muna roƙon ka ya Ubangiji, Allah ya taimake ka, Allah ya tsare ka daga sharrin masharranta. Gaskiya fi sabilillahi, mu 'ya'yan wannan ƙungiya ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara godiya ma Allah, domin tsakani da Allah aka ce shugabanka shine abin koyi duk faɗin Najeriya gaba ɗaya, ko ma mu ce ma Afirka gaba ɗaya, kai duniya ma, wallahi suna jinjina wa malam. Kuma da yake malam tsakaninsa da Allah musuluncin ne yake gaban shi.
To kaga kuma tunda musulunci ne ko ba wanda ya sai ya ja da musulunci. Duk waɗansu waɗanda za su kawo tawili su ce kaza su ce kaza dai a ƙasa suke. Wannan zaɓe malam da kace mu zaɓi musulun musulun, wallahi ba ma da dama akan wannan zaɓe, domin mun san musulunci muka zaɓa, kuma har abada har rayuwar mu ta ƙare mu dai muna nan a musulunci. Kuma duk lokacin da ka jagorance mu cikin aikin alkhairi, wallahi muna tare da kai. Malam, mu a Bukur tsakani da Allah ba abin da zamu ce, tarbiyyar da kuke yi mana da wa'azi da ake yi akan batun zanga-zangan nan, gaskiya mun ci nasara. Domin Allah ya taimake mu mun haɗa kai, mun jawo sauran malamai da ɓangaren 'yan uwa da ɓangaren 'yan ɗariƙo, mun samu tara matasa a gurare daban-daban, kuma an yi wannan, an yi kuma a masallatai. Shi yasa irin waɗannan abubuwa mu abu ko bai yi tasiri ba gabaki ɗaya. Mutanen uku mafi yawanci ma ba su fita zanga-zanga ba ma.
Alhamdulillah.
To kaga da wannan abu ya taso kuma na fashe-fashe, mutanen anguwa, matasan anguwa su suka kange sauran ɓata garin, suka hana su ma motsi ga baki ɗaya.
Mun gode
Shi yasa tsakani da Allah mu mun ci nasara. Malam, Allah ya kara maka taimako, Allah ya kara maka gudunmawa. Assalamu alaikum.
To sai
Allahu ala nabiyil karimi wa ala alihi wa sahbihi ajma'i, amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ba muna godiya ga Allah madaukakin sarki, muna kuma yin addu'a ga Ashe Ismail Darbin Zakariya da ya kafa wannan ƙungiya ta Izala, ya koma ga Allah ta da malaman tauhidi shi Abun Gumi. Muna roƙa musu Allah, Allah ya musu rama, Allah ya musu jin kai. Malam, kai kuma da Allah ya ɗora maka wannan nauyin jagoranci bayan wucewar su malam, muna roƙa maka Allah ya zama maka ya sa a gare ka, Allah ka kama ka ya baka hanyar bi, Allah kai baka da hikima ko dabarar kanka, ina duk zaka tsaya kai karanta ko wasu jawabai, Allah ya sanya albarka da tasiri a karantawa da jawaban. Allah ya ƙara maka imani, ya ƙara maka lafiya, cikin nasara a bakin aiki. To ni abin da ke son faɗa kalma ce guda ɗayan, Allah ya so yadda abin da nake so duka muna ta yi, amma ina so mu ƙara shine mai tawa malam addu'o'i inda muka saba, saboda matsalolin da malam yake fuskanta akan duk wani abu da ya zo babba, in yi magana a kai sai ga wasu mutane kuma su ba wannan ne manufarsu ba. To wayannan mutanen suke kawo damuwa. Ubangiji Allah ya ba malam jaya kansu. Wannan shine abin da yake son faɗa. Allah ya taimake mu, Allah ya wa malam jagora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa
Assalamu alaikum.
Rahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillah, Allah muna maka godiya da ka kawo mu wannan rana, kuma Allah cikin ikonsa tare da abin da tsarin da miyagu makiyan Najeriya suka yi, duk da haka yanzu gashi nan muna wannan aikin, muna sauraron wannan karatun. Allah muna maka godiya.
Alhamdulillah.
Allah muna roƙonka ka ji kan malam a Sheikh Ismaila Idris Mu'assis da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da wanda suka taimaka duka wajen ciyar da addinin musulunci gaba tun daga zamanin sahabbai har zuwa lokacin su ila ma sha Allah. Malam, Allah ya ƙara maka taimako, ya ƙara maka kariya, ya ɗora ka kan daidai, ya yi maka muwafaka da abin da yake so ya yadda da shi, ya taimaki mataimakanka akan gaskiya duka. Allah ka taimake mu, wanda ba su da lafiya cikinmu Allah ka ba su lafiya. Allah muna roƙonka ka ƙara wa wannan ƙasa lafiya da zama lafiya da musulunci gaba ɗaya. To gaskiya akarmakumullahu, ni ina so cikin abin da zan ɗora bayanin da Malam Sheikh Ibrahim Gunda ya yi, ya ce kayi mana taimako. To cikin wannan nake so in kawo wata nukuda. Ko jiya ne ko shekaran jiya, sai waɗansu suka haɗu a wani guri cewa to gaskiya ya kamata malaman nan su ne aka babba su shinkafa, ya kamata a je a yi musu a fasa. To sai wani ya ce a da wane da wane da suke sayan hatsi da kuɗinsu su riƙa rabawa, kai in an ba su kai ka san sun raba. To gaskiya ni wannan abun sai ya zamo mun darasi. Kuma sai ya kawo wani abu, waɗansu darussa da aka riƙa samu, waɗansu da aka ba su, waɗansu hukumomi, gwamnatoci, malam ya faɗa, wa'azi ba ɗaya ba ba biyu ba, aka ba su miliyan 5-5.
Aka zo aka ba su biliyan 5 5 su kula da harkar jama'ar ƙasarsu. Aka zo shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, Allah ya ƙara mar albarka, ya sake ba su naira biliyan 10 10. Ba inda su ba alama, ba a maji ba. To sai gashi an kama waɗansu jami'an tsaro sun kama waɗansu mutane da aka babba su shinkafa su raba a waɗansu jihohi, sai a je a buɗe shinkafar ana cirewa a buhun gwamnati ana sawa a wani buhu daban. Aka kama ana haka ana haka. To sai Allah ya tona asirinsu. Kuma Allah ya tona asirinsu addu'ar da ake yi.
Gaskiya ne.
Da malam Allah malam yake kiran duka jama'a ahlus sunna mu riƙa addu'a Allah ya taimake mu, wani mugun mutum duka munafiki Allah ya tona mana asiri. Sai ga abubuwan suna ta fito. Wallahi malam, wanda yake kallon abin nan labarai, an kama mutane ga shinkafa tili da buhunan gwamnati, sai a yanka sai a juye a wani buhu. Yawwa malam. Sai a yanka sai ana juyewa. To kaga waɗannan ba sa nufin alheri, so suke su je su sayar. To an ba waɗansu kuɗin sun riƙe, an ba waɗansu shinkafan sun jujjuye sun sake masa buhu za su siyar. To ina za su je? Wannan taimako malam da Allah ya yi mana da kai, kana kira kana kira, waɗansu ma waɗanda suka zarme da kwaɗayi da sunan malanta suke cewa ai zanga-zanga, ai akwai hujja, akwai wane ne, akwai dimokuraɗiyya ta ce ai. To dimokuraɗiyyar ma bata ce ai ba. Don babu ba inda za ka samu a wani sashe a constitution, tsarin mulki na wanda yake gudana yanzu, 1999 constitution wanda aka yi masa gyare-gyare, ba inda za ka samu an ce aje a farwa gidan wani, a farwa shagon wani, a farwa rumfunan waɗansu. To wanda ya jawo mutane ba shi ya karantar da su ba, to ina za a samu abu mai kyau? Wani kuma sai da aka ya zama gobe za su fara yadda ya tura su, zai ce to ina shugabansu, ina shugaban 'yan zanga-zangan? Kai, in ba a samu shugaban ɗan 'yan zanga-zanga ba, kar a yi.
Ka ja.
Jama'a, Allah muna roƙonka ka taimake mu. Malam, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya raya gidanka, ya ƙara maka imani, ya ɗora ka kan daidai, ya yi maka muwafaka da abin da yake so ya yarda da shi, da duk wanda suke agazawa akan aiki na alheri. Assalamu alaikum.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Jama'a, assalamu alaikum. To muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya tare da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yan uwansa da sahabbansa da suka bi shi da imani, Allah sa muna cikin su. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da sauran jama'an musulmi. Malamin mu Sheikh Ismail Idris, malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah gafarta musu, Allah sa sun huta. Muna addu'a mujaddadi Sheikh Ismail bin Fodi, Malam Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Bello, Allah gafarta musu. Muna addu'a malam shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Jingir, Allah ya taimake shi da mataimakansa da shugabanninmu da dukkan limamai da ladanai, Allah ƙara musu tsaro da kariya. Ba haka, kamar yadda muka sani, jama'ar musulmi, Allah maɗaukakin sarki ya taimaki wannan karantarwa da malam yake yi, kuma kamar yadda dukkan jama'a suka ba da limamai a nan da shugabanni na malamai da wanda duk suke karantarwa ta hanyar wa'azi da makarantu, Allah saka muku da alheri. Domin jawaban nan da kuka yi yana nuna aikin da kuka yi bisa umarnin da aka yi muku. Wannan kuma umarni da malam ya yi, ya yi shi ne akan amru bil ma'arufi wa nahyi anil munkar, ko ba haka nan ba? Kuma a yi wa mutum umarni da abin da yake shari'a ta ce ta amince da shi, da kuma Gaya wa mutane a tsautar da shi abin da shari'a ta kyamata, wannan abu ne mai muhimmanci. Kuma fi sabilillahi wannan ya sa jiya gwamnan jihar Plateau ya turo kwamishina da ciyaman da wasu 'yan makarrabai cewa lalle ya kamata a yi mitin don wannan abin da ya faru a san matakin da za a ɗauka. Ko da an gaggaya mutane, amma malam a zo har gidansa a sanar da shi wannan wato zama da za a yi na gaggawa, duk da ana cikin kafiyu. Amma malam ya ce to ya yi murna, ya kuma ji daɗi da gwamna ya ga lokacin da duk da ƙarancin lokaci ya gayyace shi. Ya ce to bai samu zuwa wasu da wasu dalilai, amma mu je mai wakilce shi. To wannan ya kamata ku ji daga bakinmu don zai yi mahimmanci. To Allah ya taimake mu, mun je mun same zama, an yi zama da mu kuma muka ba da shawarwari. Daga cikin shawarwarin ne wannan da an fara rage wannan aikin. To wannan ɗaya daga cikin matakan da Allah ya sa zaman ya haifar, kuma ya nuna damuwarsa shi ma, wato da na gaya masa irin matakan da malam ya yi na wa'azi na tsawon lokaci. Waɗanda muka je da su wurin sun san an yi haka, haka ne ko? To wannan kaga menene malam yake da buƙata al'ummar Najeriya da wajen Najeriya da Afirka da duniya, shine ya mutane za su san addininsu, ya mutane za su zauna lafiya, ya mutane za su yi sana'a, ya mutane za su fita daga ƙangi na talauci. Wannan shine manufa ta addinin Musulunci. To ita ce kuma koyarwar da malam yake gaya mana, haka ne? Kuma duk wanda yake wannan ƙungiya ya san tsarinmu na da'a ne, na biyayya ne, kuma don Allah, haka ne? To wannan ina farin cikin bayyana mana ne wannan don mu ji ƙarfi, mu ji kuma irin tasiri da hukuma ta bayar tun daga jami'an tsaro, irin matakan da su ma suka ɗauka. Kuma jawaban nan da duk kuka yana nuna mahimmanci na a zauna lafiya. To Allah ya zauna da mu lafiya. Hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda wato Imam Ahmad da Abu Dauda ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin ya ce la hilul muslim an yurawwi a muslima, bai halalta ba ga mutum musulmi ya razana wani. Razanawa fa. To in aka ce bai halarta ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wane ne mai ƙarfin ran da zai zo kuma ya yi tunanin wannan abin mai kyau ne?
Sai wanda ba tare da
Sai dai wanda ba ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hadisin da aka ittifaki kuma a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce la yashir ahadukum ila akhihi bi silahin, kar wani ɗaya daga cikin ku ya nuna wani makami. To in mutum aka gan shi bayan makami ya yi sata, ya abin nan yake? To har wani je yana so kashe wani akan haƙƙinsa. To wannan hadisi shi muttafaqun alaihi. To za ka mu roƙi Allah ya ƙara mana lafiya, ya zaunar da ƙasar lafiya. Duk masu yin wannan al'amari, masu rabon ganewa, Allah gane da su. Waɗanda ko ba su da niyya, to Ubangiji kai mana maganin su. Kuma malam, Allah ya tsara maka albarka na wajen wannan karantarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala. Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. To gaskiya mu ƙara yaban Allah da gode masa bisa ni'imar halitta mu da kuma bayyana mana manufar halitta shine da mu kaɗai tashi da ibada a fagen rayuwa duka. Sa'ilin nan kuma ba za mu iya ko ɗaya ba sai mun yi karatu. Ya kawo littafin da za mu bi, Alƙur'ani mai girma, Ya buɗe shi da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sannan a cikin littafin Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. To ga jama'a, wannan alheri ya kai alheri. Kuma shi ilimi, mutum ya karanta ya fahimta ya yadda yana mai imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya miƙa wuya ga dokokin ubangijin, ya zama musulmi yawa zuci da baki da aiki. Kuma a cikin wayannan ayyuka akwai na karan kanka, akwai na iyalanka, akwai na maƙwabtanka, akwai na wanda ka girmewa, akwai wanda ka haifa da akwai wanda ya haife ka, akwai wanda yake jagorancin ku. Kowa dai na da haƙƙi. To ka baiwa kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, shi ma ya baka. La darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa, Islam kenan. To jama'a, ku duba abin da kuka fahimtar da mu wajen abubuwan da kuka yi kusa da nesa. Kowa sai da ya nasiha ga musulmi kusa da nesa cewa mu bi Allah, mu zama masu da'a ga Allah da manzon Allah da shugabanni na musulunci, kuma mu sani rashin da'an na rushe aiki. Muka kawo ayoyi da hadisai, Allah ka kare mu daga batan kai. Kuma gashi an gaya mana alƙur'anin nan dai shi za mu bi a ciki ne. Kuma Allah ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Da abin da yake mai kyau da mara kyau ba za su yi daidai ba, komai farfagandan mutum. To akwai marasa yin mai kyau din, in sun zo kuma gurin mai kyau za su ce a kai hari. To ba dama ka saki hannu ka ce a basu su yi ma illa. Allah ya ce idfa, ka tunkuɗe barnar, billati hiya ahsan, da hujjojin nan da hanyoyin nan na gaskiya wanda su ne mafiya kyau. In ka bi wannan ɗin tsakaninka da Allah, za a samu sakamako. Fa irin lazi bai naka wa bai nahu adawatun, sai ka ga gashi wanda tsakaninka da shi balahirar gaba ce, sai Allah ya juya shi ya dawo masoyi, ka annahu waliyun hamim. Kai ka ce wato majibincinka ne, masoyinka wanda ke jin ƙunar zuciya an taɓa ka. Sai kaga an ci nasara. To ya za mu kai ga wannan? Wa ma yulqaha illa allazina sabaru, wanda za su kawo ga wannan manzila sai wanda suka yi haƙuri. Allah maj'alna min as-sabirin, inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Allah ka ba mu ladan wannan haƙurin. Yawwa, wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, ba wanda za su kai ga wannan sun kai ga wannan gaci sai ma'abuta rabon nan, wani irin rabo mai girma. Allah ka rabautar da mu da shi. Na amfani da wannan dama na gode wa Allah, na salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na wa iyaye uwa da uba addu'o'in alheri, tarbiyar da suka mana ta musulunci, na wa malaman mu na sunna addu'o'in alheri irin su Sheikh Ismail Idris, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, irin su Sheikh Usman bin Fodio da abokan ayyukansa, da manyan maluma na sunna tun zamanin manzo alaihi salatu wassalam shi kansa da sahabbansa da tabi'ai da tabi'u tabi'i na bi da bi har kiyama ta tsaya. Allah ya haɗa mu a gidan rahama. Kuma gaskiya wato wa ta'awanu alal birri wa taqwa la ta'awanu alal ithmi wal udwan ya fito a wannan. Jiya ko shekaran jiya da daddare sai muka tuna karatun sira Annabi sallallahu alaihi wasallam, bataliyar sojojin musulmi aka zo yanayi ga rashi ga yaƙi, sai aka cika musu santolo da dabino, aka ba komanda ce to kowa a bashi ɗaya ya sa a baki ya dinga tsotso kamar nonon gyatuma, kowa ya haƙura ya dogara ga Allah. Suka yi kuma suka ci nasarar. Ashe a samu abu ana a cikin aiki za a sha wuya, ana jin yunwa kuma a yi nasara, sanannen abu ne. Wannan kisar ta ba da wannan. To muna tsaye shekaran jiya da dare muka zo nan, gani ga Malam Nasu, ga Malam Bala, Da deputy ko Malam Aminu kuma ne na kira ku, na ce to yanzu gashi ba kuɗi, gashi abu ya yi tsaya, ya zami? Sai muka yi shawara cewa to yanzu abin da zamu daga nan zuwa magarba mu nemi kuɗi, tunda gurin da muke zaune nan jama'ar mu mun san su, sun san mu, ba za mu rasa mai wanda zai ba mu bashi ba, tunda dai ba mu da sunan cinyewa kowa bashi. Aka ce eh, to yanzu ya za a yi? Sai mu nemi nawa? Shugaban man Nasu ya ce mu nemi miliyan 1. Malam Bala ce ni ma ya mun, deputy director ya ce ya mun. So da yake ni ofishina kusance yana gaba da nasu, na san irin yadda ake tururuwa. Sai na ce miliyan 1 ba zai mana ba, na ce mu nemi miliyan 3. To mu da ba mu da ɗaya kuma ka ce uku. Na ce to ai da Allah za mu dogara ko mu tambaya. To yanzu haka to miliyan 3 ya za a yi, ya za a raba? Aka ce to sansanin nan uku, majalisar malamai ta gudanarwa ta 'yan agaji, mu raba. Sai shugaba ya ce to amma an zo rabo ai ha babba ha ƙarami. Sai na ce a ha babba kan ni na riga na yi ha babba. Na ce deputy director, shekaran jiya ban baka miliyan 1 ba? Sai ka ce me?
Sai na ce ka ba mu.
Na ce to ha babba an gama shi. Na ce to wannan miliyan 3 mu raba, mu majalisar malamai ɗaya, ko na gudanarwa ɗaya, na yan agaji ɗaya, ba magana ha babba ha ƙarami. Sai suka ce gaskiya ne. Sai na ce to kowa ya je ya kawo nasa kafin magarba, duka kafan tsama. Magarba ta yi, na fito bayan na yi sallah, na yi sallah isha a nan ba kowa, ba su dawo ba. Na haƙura na tashi da safe na dawo. Da suka dawo sai na ga deputy director da Malam Bala, ban ga Malam Nasiru ba, ban ga saura ba. Su ma kuma ba su ce da ni ga kaza ga kaza. Sai na ce to yanzu ko da ba da ko muka yi taro ba ne cewa kafin magarba a kawo samu miliyan 3 mu? Suka ce da mu aka yi. Na ce ba ku ce mun komai ba. Na ce ai mun turo maka Malam Aminu Yusufu da Honorable Muhammad Muhammad su zo su maka bayani. Na ce ku kuna gaba da su ɗin, in kira ku in ce mai magana da ku, ku turo mun sakatarori, ko a ganin ku hakan yayi? Suka ce eh to gaskiya bai yi ba. Na ce to ya aka yi haka Malam Nasiru? Ya ce tsakanina da Allah ni ban fahimci ka ce mu dawo da magarba ba, amma inda za ka san ban fahimta ba, ni na kawo nawa miliyan. Na ce eh to fahimta ce ba kai ba, don ka yi aikin mai wuya. Kudin da aka ce ne ka nemo kafin magarba, gashi ka nemo haka kawo, tun da kana riƙe da shi a hannu da ka fahimtar da ka zo. Sai na ce to shikenan, ni nawa dama na ce Malam Bala Yusuf, tun da muna da kai da Malam Aminu Yusuf, ku zo ko ku taimaka mu a majalisar malaman yadda za mu yi mu samu wannan kuɗi. Da ce to da Allah ku nema mana, ina Malam Bala? Na ce dawa dawa za ku nemo mana mu dan samu mu tambayi aljihun sun da kuɗi su.
Da wasu cikin makarantu da kuma da mutum masallataya da kuma da
Desk officers.
Education.
Yawa. Sai aka ce to tun da aiki ne za ku je ku yi, yasa ne zan zo na faɗa abu mai zurfi haka? Saboda wannan abin namu ne gaba ɗaya. Yanzu ya kamata a cikin tunaninku ku tuna cewa to yanzu Alhaji Sani ƙasar nan na kansa, ya kamata wata rana a samu wani abin da za a je a yi tsariya. Ko yanzu mutumin da yake nesa ɗin nan ya san muna cikin wannan halin ne? To amma da aka ba mu abin nan muka raba, ya kuka ga amfaninsa? Da muka zo mu ya mu ɗin nan muka zo muka yi, wayannan samarin da suka zo sa koma gida da ɗan ƙwarin gwiwa ko ku a basu haka? To a kwamitinku na masallatai, a zamanku da matanku, a kwamitoci duka, ku ɗauki wannan darasin. Ba wai kullum sai ita ƙungiya ce ta nemo ta baka ba.
Kai ma ka nemo ka bata. Sama da shekara nawa wannan kwatashin da na gina a Jingir ba ɗauka na yi, na zo na kira 'ya'yana muka yi rubutu na ce wannan na ba Izala. Ko ba yi ba? Yauwa, ban zo na je Tilda na sai guri ya fi shekara 10 na zo na ce nan na Izala ne. Ko sai in zauna kawai ina jiran ita Izala ta ban. An bani hekta 50 na zo na ce na ba Izala. Kuma akwai ɗaya daga cikin mutane na ya ce a shi bayan da zai yi haka. Kuma a taro aka yi, kowa ya ji. To idan ba za mu taimaki addini ba, Allah kiyaye, to ya za mu zo fasarar wata awanu alal birri wata gawa? Kar mutum ya ce wai shi kullum shi sai a bashi. Da wannan nake yaba wa Malam Ali Sange, duk ran da za a tafi wa'azi komai nisan gurin ba za ka je ya yi kukan a bashi kuɗin mai ba. Haka ne Malam Bala? To Malam Nasiru ma baya wannan. Ko? Haka ma masa ido. To na kusa da mu ɗin nan gogewar da Allah ya bamu ba kwaɗayi a harkar. Sai Allah ya tausaya mana ya rufa mana asiri sai muka yarda da juna. To saboda haka in wayansu suna can suna zace-zace, to mun kar mu shiga. Yawa, tsakaninmu da Allah muke da junanmu, kuma Allah baya barin nasa. To saboda haka da aka bani sai na ɗauki 3,000 3,000, na ce kowa ya kai wa matarsa. Aka gaya min matan waɗannan mutanen an yi haka? Anawa. Hajiyoyi na ma na ce ga 5,000 5,000. Ko na ji ko? To duk da haka har yanzu da sauran kuɗi. Yanzu na cewa malam kai min lissafin wanda suke nan.
Mutane 68 wanda suka zo.
To in na ba su 2,000 ya zama nawa kenan? Eh? To zan ba da 2,000 a sauran nawan, ni ma in taɓa wani. Yawwa. Kuma daga ƙarshe, wato kun ga amfanin addu'a, roƙon ruwan nan da muka yi, ku duba yadda ruwan da Allah ya bamu. Kuma da ikon Allah, fitinar Allah ya ɗage ta kenan. Kuma duk mutanen da suke so su ce wai su 'yan zanga-zanga ne, in suka ce sun dogara da Rasha, ko suka ce sun dogara da Jamus, ko sun dogara da America, ko sun dogara da China, to ga wani abu a China da 'yan China suka zo za su yi zanga-zanga a China shekarun baya, ba su ɗau makami ba, suka kwanta akan hanya, sai China ta ce duk a hau kansu da motoci a mutsike su. To gurin da suke koyin da su sun yadda. Da aka zo za a yi wa Iran zanga-zanga, mutum nawa ta mutsike? To shugaban nasu sun yadda? Kaga gunda suke cewa nan ɗin masu mutanen ma ba su yadda ba. Haka ne? To yanzu wanda ya tankaɗe yaran nan samarin nan ya ce su je su yi, shi fa ban je bai je ba fa. Ɗansa ma sai ya nufin yamma daga gefe yana nunawa, ya ƙi yadda ya je. Da suka je suka yi anga za su hau gidan gwamnati, mutum nawa suka rasa? Kuma wannan gashi shine karo na biyu da shi gwamnan PDP na Filato ya taɓa aiko min da wakilai. Wannan karo na biyu kenan. Ɗaya Jamila Gwandu, kuma na gaya muku abin da ta zo ta ce. Na biyu kwamishinoninsa na jiya da suka zo suka ce in ji gwamna, na ce to ku ce ina gaishe shi, amma ni ina da sako, ni ba zan je ba, amma zan tura wakilai na. Amma in kun je ku ce da shi na ji daɗin abubuwa uku. Na ɗaya, na ji ranar da ake cece kucen luwaɗi da maɗigo, ya ce baya goyon bayan luwaɗi, baya goyon bayan maɗigo, kuma jihar Filato ba ta yadda ba, ku ce na yaba. Ku gaya masa. Na ce abu na biyu kuma, a iya nawa labaran da nake ji, an ce a halin da ake ciki baya son tashin hankali. Na ce ku ce wannan ma na yaba. Na ce a na uku kuma shine na muku wa'azi, to kar ku cuce shi. Duk abin da za ku yi, kar ku yadda a bar yara da yunwa kuma a zuwa ce za a kashe su. Na ce ku gaya masa haka. Kuma da Malam Nasiru ya je, duk sai da ya fitar da wannan abubuwan. Kuma dukkan mutanen da aka zo, sai ya zamanto maganan Malam Nasiru nan duk aka zo aka bi cikin tsari da haɗin kai.
To yanzu ne abin da nake so mu gano, zan daɗa faɗa. A ce rama da yakuwa da tumatir sun ninka lokacin zanga-zanga sau 5, wanda aka zo za a je nemo araha, sai rama ta ninka sau 5. In ma an samu, to tun da babu. To kun gani, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Rabbi awzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa ala sidqi alladhi kanu yu'adun. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. اللهم اجعلنا من أصحاب الجنة. Na roƙon Allah maɗaukakin sarki wannan nutsuwa da ya bamu sakamakon wa'azi da haɗin kai da karatu. Malumanmu na sunna, Sheikh Ismail Idris, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Uthman bin Fodio, shugabanninmu na musulunci tun manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda karantarwarsa ta ƙunshi ta dukkan annabawan farko da manzanni, da sahabbansa da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, da wanda suka zo baya har zuwa kanmu, har wanda za su zo nan gaba. Allah ya haɗa ma gidan rahama gaba ɗaya. Allah zaunar da mu lafiya. Allahumma munzilal kitabi wa mujriyas sahabi wa hazimal ahzabi, ahzimil kafarata wal mulhidina, waj'al tadbirahum tadmiran alaihim. Kullama awqadu naran lil harbi adfa'aha Allahu, wa yamkuruna wa yamkuru Allah, wallahu khairul makirin. Allahumma qina azaban nari. Allahumma adkhilna aljannata wa qina azaban nari. Allah ka sanya mu cikin zirin allazina sabaqat lahum minal husna, ulaika anha mubadun, la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, la yahzunuhum al-faza'ul akbar wa tatalaqahum al-mala'ikatu hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun. Allahumma ij'alna minhum. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. To.
Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.